Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Dija kashi na 13. Gyara zama ce ta ce, na ce ba kakus, wai yaushe ne zaka ƙara wa su Hajjiya sadaka ne? So nake yi kawai in ga an wa anta amarya Hajjiya Zainab kishiyar wasa na gaya zati. Ho, ta kwashe da dariya tana ci gaba da faɗin ranar kawai akwai bidiri a gidan nan. Jita an tuma mata wani mugun kulli a baya, da sauri ta gantsare ta juyo. Anta amarya ce ta gani a tsaye a bayanta ta ce, Ja'ira, ina jin ki ai. Su Dija kuwa dariya kawai suke yi wa Jawahir, shi ma kakus dariya yake. Tuni Jawahir ta hayaka ta zumbura bakinta ta kwashi gyalanta ta bar falon. Mimi ta bi ta tana faɗin, tsaya ni Jawahir, wannan anta amarya in ta zo waje mun tsini take yi. Zama anta amarya ta yi kusa da kakus ɗin, ta dubi Dijar da kuma Basma ta ce, ku kuma fa ku ba mu waje, zan yi magana da mijina, kuma ku je can ku taso samarin naku ku yi fira, ku sakar min miji da Allah haka nan ku sakar min miji haka nan nima in yi fira da kayana. Basma ta ce, iye anta amarya, mu ma dai muna da mazan nan fa, a daina mana gori haka nan. Eh na ji, ku tafi dai yau mijina bai buƙatar firar ku, tawa yake so. Dariya suka yi suka miƙe tsaye suna faɗin sun tafi, Allah ya bar ƙauna 'yan tsofaffinmu. Haka suka rabu da kowa na dariya. Daidai side ɗin Saif Dijar ta ja ta tsaya ta kuma dubi Basma ta ce, mu je tare please sister. Zaro idanuwan ta Basma ɗin ta yi ta ce, kallo nan, ta nuna mata wayarta ta ce, my lovely na can yana jira na mu yi fira. Kin ga kuwa ina ni ina bin ki wajen patient ɗinki. Ke dai ki je kawai ma haɗu tomorrow. A haka ta wuce tana amsa wayar lovely nata. Da kallo Dijar ta bita, murmushi ta ta girgiza kanta ta da shiga side ɗin tare da kuma tura ƙofar ɗakin ta shiga. Kan gado ta hango sa yayi ɗaiɗaya yana bacci, daga shi sai singlet da dogon wando. Zama ta a gefensa ta ce, yayi Sef, yau kuma bacci yayi saurin ɗauke ka kenan. Hannu ta miƙa ta kunna esin ɗakin, iska ya fara walwala, tuni ya ƙara gyara kwanciyarsa. Ta jima tana zaune a gefensa, tana son tashinsa, tana gudun rigimarsa kuma. Kamar an ce ta kalli ƙasan kafet, gani ta yi yayi baja-baja da abinci a wajen, plate daban-daban da plate daban, spoon daban. Tashi ta ta gyara wajen, sannan ta shiga kicin ɗinsa, ta wanke plate ɗin, ta fara gyara kayan wajen da ta ga duk ya harbutsa su. Tas wani kwaf na tangaran ya kauce mata ya faɗi ƙasa tare kuma da tarwatsewa. Da sauri ta sanya hannayenta ta toshe kunnuwanta tare da rintsa idanuwanta. Ba zato ta ji ta riƙe mata hannayenta. Da sauri ta ware idanuwanta, Sab ne tsaye a gabanta. Da alama tashin sa kenan daga bacci, ji ta ya ce, Me yayi ƙara haka doctor? Ina cikin bacci na ji ƙarar ba daɗi, shi ma ya tada ni a bacci. Da sauri ta janyo sa gefenta tare da faɗin, bisa new friend, kar ka taka glass cup nan zaka ji ciwo fa. Tsintsiya ta dafa ta da faka ta ɗauko ta kwashe fasashin glass cup ɗin nan, sannan kuma ta jawo sa suka bar kicin ɗin. Ƙasan wani green grass carpet suka zauna, kai tsaye kwantar da kansa yayi a lap ɗinta, yana kuma murmushi yake faɗin, Dokta, yau ni na ci abinci da kaina. Murmushi ta ce, yes, na gani ai, amma duk ka wani ɓata wajen the friend kamar wani little boy. Fushi yayi yana ƙoƙarin ɗaga kansa a cinyoyinta. Da sauri ta sa hannayenta ta sake mayar da shi, tana murmushi take faɗin, kwanta, sorry, I want ce ma ne big I want ce ma ne big man ne shi ya sanya my friend, ba wai na san na faɗi hakan ba ne ba da na ce maka little boy. Yar dariya ya kwantar da kansa ɗin yana mai lumshe idanuwa. Friend, tashi a sha magani ko time up. The time is up. Miƙewa zaune ta je kuma ta ɗauko masa ya sha, sannan kuma ta mai da ragowar. Ta dawo ta ɗauki gyalenta a gefen gadon, sannan ta ce, friend, zan tafi don yau ba zan jima ba. A nan bacci nake son yayi don gobe zan je school, zan je asibiti da wurwuri, saboda ban son na yi latti ne shi ya sanya zan kwanta yanzu. A hankali ya isa gabanta ya riƙo hannayenta ya ce, ai su daddy sun mana aure ɗazun, ba shi kenan ba, sai mu kwanta a nan tare ba zai mu kwanta a nan ba doctor. Idanuwa ta zaro ta ce, wa ya ce ma an yi auren, an ɗaura auren ne? Sai nan fa da Juma'a sannan. Turo baki ya bai sake furta komai ba, sai ma rigarta da ya bi da kallo. Riga ce doguwa ta siliki a jikinta. An mata wani ɗinki gaba ɗayan cibulankenta sun cika breast cup ɗin.
Ɗin nata gwanin burgewa, don har tudun na shanun nata ma yana bayyane a wajen, shi ya sanya take ta fama da gyale a kafaɗar ta yau. Murmushi ta ga ya ce, "Dokta," ta ce, "Friend, ki bani na yi wasa da su mana please, don Allah. Don Allah kuwa ina son su sosai don suna miki kyau." Wurwuro idanuwanta ta ce, "Me kenan, friend?" "Balan-balan ɗinki mana." Dafa kai ta yi ta kasa furta komai. Da ƙyar ta samu ta ɗago ta dube su ta ce cikin sanyin murya, "Friend, ka bari sai nan da kwana 5, wato ran Juma'a in aka ɗaura mana aure, zan baka su duka ma ka yi wasan ka da su, amma fa kar ka faɗa wa kowa, ka ji friend? Ɗazun ban so ba da ka ce balan-balan nawa za ka wai gwada wai a gaban su daddy. Ka daina faɗin haka a mutane, ka ji friend na?" Murmushi ya ce, "To, amma ki ɗan bar ni na yi wasa da su yanzu doctor, ko yaya ne, wallahi akwai daɗin taɓawa." Rintsa idanuwan ta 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 ma ta rasa mami za ta ce masa, illa ma jingina bayanta da ta yi ga bango. Ba za ta ba zata ba tsammani ta ji hannayensa a bisa dukiyar fulanin nata yana matsawa a hankali. A zabura ta ware idanuwanta ta yi saurin naɗe doguwar rigarta ta bar ɗakin da gudun tsiya tare da kuma ja masa ƙofa ji kake garam tarƙa shi. Da gudu ta shige sashen su ta faɗa ɗakinta ta yi sukuwa bisa gadonta ta kwanta tare da jawo filo ta rungume saƙam. Jikinta har yanzu rawa yake yi. Rintsa idanuwanta ta yi tana kuma jin kamar ma yanzu ne yayi Sef ɗin ya taɓa ta. Murmushi kawai take yi tana ci gaba da juya juyi a bisa gadon har ta yi bacci. Da safe bayan ta shirya ne cikin uniform ɗinta, ta ɗora farin glass ɗinta wanda ya ƙara fidda sirrin kyan fuskarta. Ɗan lips ɗin nan kuwa ya sha red with lips. Ta sarƙafa bag ɗinta ta fita ta nufi kicin ɗin can can ta iske mommy ɗinta. Runguma momin ta ta yi ta bayanta tana faɗin, "Mommy, mommy, good morning, an tashi lafiya?" Sannan ta sake ta ta dawo gaban tana murmushi. Mommy ta ce, "Morning Dijat, an shirya kenan?" "Eh wallahi mommy, tiyata gare ni da wurwuri shi yasa." Mommy ta ce amma shi yasa shi ya sanya. Mommy ta ce, "Amma dai ki tsaya ki yi breakfast sannan ki tafi ko?" "No, no, no mommy, na sha milk ai yanzu na haka nan ma is okay." Sumbatar kumatun mommy ɗin ta tana faɗin, "Bye bye mommy, till we meet again later." A haka ta fice momin na binta da murmushinta a ranta take faɗin, Allah mai doki, Allah mai doki, okay, Allah ya maido ki lafiya ‘yata, ya kuma ba da sa'a. Sannan ta juya ta ci gaba da aikinta. Dija ta jima a tsaye a ƙofar ɗakin Sef ɗin tana jin kunya, wato tana ɗari ɗarin abin da ya faru jiya. Bata sani ba ko bai manta ba kuma gashi san ba ta son kauce masa. Ƙa'idar shan maganin nasa kam da sai ta bari sai ta dawo tukunna. Agogon hannunta ta sake ta take ta faman sake kallo, aƙalla tana da ratan minti 20. Hannunta a sanyaye ta dai ɗora a ƙofar ɗakin ta tura ta shiga. Wayan ta ga gadon ba kowa a kai. Ɗan tsayawa ta yi tana kuma tunanin ko ina ya shige kuma ya yi Sef ɗin a wannan safiyar. Ko 8 ma bata ida ba kuma. Glass ɗin ta cire ta kuma sanya sa a ɗan siririn aljihun gaban rigarta. Tana ajiyar zuciya, tunaninta ya bata ya ɓata ko ya tafi wajen su mommy ne. Jita an rufe fuskarta da yatsu. Yanayin kuma ƙamshin sanyayyen perfume nasa ne ya tabbatar mata da shi ne ɗan a wajen. Da sauri ta juya tana kallon sa dan idanuwanta ma suna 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 sun ƙagara da son ganin patient ɗin nata. Don jiya kwana ta yi mafarkinsa. Sakin baki ta tana ƙare masa kallo. Ganin yadda ya yi wankansa ya ɗauki gayu cikin blue light jeans ɗinsa da kuma farar riga cotton mai ratsin blue ɗin hat a gaba. Ya ɗora pressing cap ɗinsa faratas a kansa, gashinsa na kansa ya sake kwanciya lub-lub ta back head nasa sai kuma sheƙi yake. Ya yi matuƙar yin kyau, ba mai kallonsa ma ya ce baya da full health a jikinsa. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Wow, I'm looking at a handsome guy, Yaya Sef. Ka yi masifar kyau friend, wallahi sosai matuƙa gaya. Waye zaɓar maka kayan na haka a yi matching? Ko su yaya Mahmud ɗin sun shigo ne suka zaɓan maka su ɗin nan?" Murmushi ya ce, "A'a, ni na zaɓi abina da kaina doctor.
Ai za mu je hospital ɗin ne tare ko? Daman don na raka ki ne, shi ya sanya ma na tashi ne wanka na da wuri, doctor, har ma na yi kuma breakfast. Sai lokacin ne ma kuma hankalinta ya kai ga kayan breakfast ɗin nasa da ke cikin babban plate. Babban plate da sauƙi ma dai bai ɓata wajen ba sosai kamar jiya. Maido da duban nata ta gare sa ta yi tare kuma da sakar masa murmushi ta ce, "Eh, zan je da kai, friend." Murna ya kama yi har da riƙo hannuwanta ya sumbace ta. A dabarce ta zama hannun nata ta zaunar da shi a kujerar da ke gefen gadon nasa. Ta je ta kuma ɗauko magungunan nasu ɗin ta bashi ya sha. Sannan ta ce, "Taso mu je to, friend, ko?" Miƙewa ya kamo hannunta, a haka kuma suka fita waje. Ta buɗe masa mota ya shiga ta rufe, ita ma ta shiga ta ja suka kuma bar unguwar. Ko da suka je asibiti, duk inda ta tsoma kafarta na yake mayarwa da shi tashi ma. Ko wai ma sai da kuma ya barta sai okay. Ko tiyatan ma sai da ya bi ta har room ɗin. Wajen ƙarfe 4 na maraice tana kuma zaune a ofis ɗinta tana duba wasu fayil fayil ne tana ciccikewa. Gefe ɗaya kuma tana ɗagowa sometimes tana ɗan duban Saif ɗin da ke zaune a saman kujera a saman tebur ɗin gabanta yana buga game ɗinsa a waya. Yana yi yana kuma murmushi sun bata gaji. Ok, sai dai ku yi haƙuri. Ok. Yana bisa kan tebur ɗin gabanta yana buga game a phone ɗinsa, yana yi yana kuma murmushi, sam ba ta gajiyawa da kallonsa take ji. Murmushi ta ta miƙe tsaye ta kuma isa wajensa ta leƙa kanta a game ɗin nasa. Daidai time ɗin kuwa ya ci boss da yaƙi a game ɗin nasa da yake yi a yanzu. Da sauri ya miƙe daga shingidar da yana murna. Da ƙarfi ya jawo ta ta faɗa ƙirjinsa. Tsam ya rungume ta yana faɗin, "Ye doctor, na cinye, zo mu yi celebration tare." Tana kicin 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 kwacewa daga jikinsa ne ta ji an turo ƙofa an shigo. Kallonta ta kai ƙofar, Abbas ta gani ya zuba musu ido a mamakance. A ransa cewa yake, wato yarinyar nan ni ta mayar ɗan iska kenan. Da zarar na yi ƙungurin taɓa ko da hannunta ne by mistake, za ta baibaye da masifa. Amma gashi nan yanzu kwance take malebali a jikin lafiyayyen matashin saurayi suna soyayya. A hankali Saif ya janye jikinsa a nata, ya duro ƙasa ya nufi inda Abbas ɗin yake tsaye. Yana zuwa ya tsaya gabansa suna kallon kallo. Shi Abbas kallon kishi da tsana yake yi wa Saif. Yana tunanin cewa duk yanda aka yi wannan ɗan iskan handsome ɗin ne ya sace mata zuciya. Zuciyar dokta ɗinsa, shi ya sanya ba ta kula kowa. Wata zuciya ke cewa, ai Abbas dole wannan guy ɗin ya sace zuciyar kowace irin yarinya kuwa. Kai baka ga makensa da kuma tsarinsa ba ne, kamar jinin Larabawa ba yake. Yayin da shi kuma Saif ɗin ke masa kallon waye kai kuma. A lokacin Saif na tsaye ya rungume hannayensa a ƙirjinsa. Abbas ɗin ne ya miƙa masa hannu, shi kuwa sai ya ƙi ko motsawa ma bare ya ba su hannun nasa. Dija ta katse musu kallon juna da suke ta ce, "Abbas, take a seat man, take a seat man." A hankali ya zauna ya dube ta ya ce, "Doctor, I hope kina lafiya." "I'm fine, Abbas." "Okay. Na yi tafiya ne shi yasa ban leƙo ba hospital ɗin naku." "Okay, to fatan dai an dawo lafiya, Abbas. Ya ƙawata kuma?" "Alhamdulillah," ya bata amsa a game. Don so yake ma ya tambaye ta waye wannan guy ɗin, ta ce to shikenan, a gaishe min da ita. Ya ce okay, za ta ji. Amma dokta, waye wannan guy ɗin? Ya faɗa tare da nuna mata Saif da a halin yanzu ma ya koma zaune wajen zamansa yana ci gaba da abin da yake. Murmushi ta a ranta take faɗin, yanzu kuwa zan yi maganin nacin nan da kake mini, Abbas. Abbas ɗin ta ce, kallon Abbas ɗin ta yi ta ce, "Eh, shi mijina ne, Abbas, anything?" Murmushi Abbas ɗin ya ce, "Kin iya wasa, doctor. Please faɗa min tsakaninki da Allah, waye kuke da shi? Ya kuke da shi?" "Dan uwana ne, Abbas, sunansa Yaya Saif. Last week ne aka yi first namu da shi." Kuma sai a lokacin ne ma Abbas ɗin ya ga kamannin nasu kuwa. A jiya zuciya sauke ya ce, "Amma shine zai rungume ki, doctor? Me yasa to a waje?" Ɗaga masa hannu ta ta ce, "Wait please, Abbas, mijina ne for real, so what dan ya taɓa ni? Ya mun ma mafiyan haka, ina ruwanka?"
Zaka wani zo kana wani challenging ɗina haka? Cikin kyarmar haɓa Abbas ya ce, "Allah ba ku haƙuri doctor, wallahi ban san kin yi aure ba, kin ga na kwana biyu ai ba na gari ne shi ya sanya." Da sauri ya isa wajen Saif ɗin ya duka ƙasa ya ce, "'Yallaɓai, afuwan, wallahi ban sani ba shi ya sanya, je ka." Abinda kawai Saif ɗin kenan ya furta masa kenan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Bismillah.